آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Masu kallon mu, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan shiri namu na tushen addini, inda muke gabatar da shi daga gidan TV Wisal Hausa. A satin da ya gabata mun yi bayani akan amsar tambayar da kowane abin halitta ya kamata wato ainihin ya tambayi kansa, me yasa aka halicce mu? Kuma mun yi ƙoƙari mun jawo ayoyi a cikin Alkur'ani inda Allah Ubangiji da kansa ya ba da wato ainihin amsa me yasa ya halicce mu subhanahu wa ta'ala. Ba a tambaya Allah me yasa ya abu, amma shi da rahamarsa da afuwarsa da wato ainihin taimakonsa ga bayansa yakan haskaka musu, ya buɗa musu su fahimci abin domin su samu nutsuwa, su samu gamsuwa, su ji daɗin wato ainihin zartar da umarninsa yadda ya kamata subhanahu wa ta'ala. Shine Allah la yus'alu amma yaf'alu hum yus'alun. Shi ba a tambayarsa, amma da rahamarsa dan taimakawa bayansa shi ya gaya mana. Mun kawo auyi da dama wanda muka wato ainihin karke a ƙarshe cewa Allah Ubangiji ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci su dai wanda ake ɗora nauyi mutum da aljan ba abin ne na halicce su face in ɗora musu su bauta min ni ni kaɗai. Domin sauran ayoyin da muka jawo sun yi bayanin me yasa ɗin za a bauta wa Allah shi kaɗai. Shi ne ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci abin da ke tsakaninsu, ya saukar da ruwa, ya gudanar da jiragen ruwa akan wato ainihin ruwa ɗin duk nauyinsu da abin da suke ɗaukowa na amfanin mutane da sauransu duka. Shi shi kaɗai yake wannan aikin. Saboda haka shi shi kaɗai ya halatta a hankalce a bauta masa, kuma haka ya umarta a shar'ance a kaɗaita shi shi kaɗai da bauta. Wannan shine tauhidi. Tauhidi wanda shine rukunin farko na musulunci, shine tushen musuluncin da muke cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To tauhidi abubuwa ne da yawa a cikinsa, shi yasa muke buƙatar mu tambaya mu ce to wai meye wannan tauhidin, meye haƙiƙaninsa, ta ina ya fito, menene wato akan me aka ɗora shi aka gina shi, menene idan na za a ce na yi tauhidi, me idan kuma na bari za a ce ban yi tauhidi ba ko makamancin wannan. Hau shine darasinmu, menene tauhidi? Tauhidi kalma ce ta larabci, asalinta an ɗauko ta ne daga kalmar wahid, lissafi wahid ithnain, wahada yuwahidu tauhidan, ya kaɗaita abu ne guda ɗaya, ya kaɗaita shi ya mai da shi guda ɗaya, wataƙila da abubuwa ne da yawa sai mai da shi ɗaya, ko kuma ya yarda cewa shi shi kaɗai ne. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala shi ba wasu abubuwa ne da yawa ba, a'a mun gamsu. In aka ce an yi wa Allah tauhidi, ma'ana an yarda da cewa Allah shine kaɗai wanda ya cancanci a bauta masa, shine kaɗai mai siffofi iri kaza, shine kaɗai mai aiki iri kaza da sauransu. Wannan a larabci kenan. Saraka kaɗaici ya tabbata a cikin kalmar tauhidi. Kaɗaici shine abu guda ɗaya tallin tal. Saboda haka idan aka ce an yi tauhidi, ma'ana an kaɗaita. Idan kana so ka kaɗaita abu, To sai ka tabbatar da shi kuma ka kore masa kishiyarsa. Misali, a malaman Larabci suna cewa idan ka ce zaidun qa'imun, haka muka saba a Larabci suna ba da misali da zaidun qa'im, ko mu ce Muhammadun qa'imun, ga Muhammadu a tsaye. To kaga ai zai Muhammadu yana tsaye, Ahmadu yana tsaye, Salisu yana tsaye, Garba yana tsaye misali. To amma idan ka ce babu wanda yake a tsaye sai Zaidu, ko babu wani a zaune sai Muhammadu, to kaga lokacin ka tabbatar ka kaɗaita shi shi kaɗai ne. To shi ne ma'anar tauhidi, ka korewa Allah duk wani wanda ake riyawa ko aka taɓa riyawa ko za a riya cewa ya cancanci wani abu na isa, na sarauta, na mulki, na iko, na bauta ba Allah ba, ka ce ban yadda ba, sai shi shi kadai shi ne ubangijin da na gamsu da shi. To wannan shine tauhidi, shine kalmar nan tamu ta shiga musulunci, la ilaha illallah, babu wani sarki wani cancanci a bauta masa, babu wani abun bauta, babu wani isasshe, babu wani wanda za a dogara da shi, wanda za a karɓi umarni daga wajensa, illallah, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saka ilahu shi za a kore, uluhiyya za a kore daga kowa, tabbatar wa Allah maɗaukin sarki. Wannan shine asalin ma'anar tauhidi. Shi yasa malaman shari'a sai suka ɗauko wannan ma'anar yadda ta zo a musulunci, ila an yi wahidullah, yadda ke a wani hadisi da suka ce to tauhidin nan in ka duba Alƙur'ani da hadisi, ka kai goro ka kai mari, ka je ka dawo, suka ce to ga ma'anarsa, ka kaɗaita Allah, ifradullahi bima yahtassu bihi min af'alihi wa asma'ihi wa sifatihi wa ma yajibu an yukhassasa lahu min af'ali ibadihi. Wani malami haka ya kara kainarsa, ya je ya dawo, sai ya kai zuwa ga wannan sakamakon. Kuma duk maganganun malamai na tauhidi akan haka suke. Malaman tauhidi na gaske da suka sha Alƙur'ani suka ƙoshi, suka sha sunna suka ƙoshi, to haka suke fassara tauhidi. Shine a kaɗaita Allah subhanahu wataala a zuci, a yadda a gamsu cewa duk wani aikinsa da yake ɓanta da shi to nasa ne shi kaɗai, babu wani mai irin wannan aikin. Duk wani sunansa da yake ɓanta da shi to nasa ne shi kaɗai, babu wani mai irin wannan suna. Duk wata siffarsa da yake ɓanta da ita to siffarsa ce shi kaɗai, babu wani mai irinta. Kuma dukkanin ayyukan bayi da ya nema a yi domin shi, a miƙa mashi, a masa sallah, a yi masa azumi, a yi masa zakka domin sa, a je a yi sadaka domin sa, a yi hajji domin sa, a yi jihadi domin sa, a kame gabarin sharri, misali kar ka ci naman ɗan uwanka, shi ya ce a yi masa, to shi shi kaɗai ya kamata a yi wa, bai halatta a jingina shi ko a yi shi domin wani ba ban da shi. Wannan shine tauhidi. Wani malamin Larabci mai bincike kuma a cikin harkokin addini yana da littafin Alkamus, sunansa Alfairuz Abadi, yana ta magana mai kyau akan wannan. Yace tauhidi in kai kara kai na kaje ka dawo, za ka ga abubuwa ne guda biyu, in ji shi, ko ya tauhidin rububiyya ko kuma tauhidin ilahiyya, haka ya kira shi. Tauhidin rabbaniya ko tauhidin rububiyya, idan mutum zai yi shi, ya ce yashhadu qayyumiyatar rabbi fawqa arshi, zai ga yadda Allah Ubangiji yake tsaye akan halittunsa kuma yana kan al'arshinsa. Shi yake tsaye akan duk wani haƙƙi nasu da duk wani amfani nasu da duk wani matsala tasu, shi ne yake tsaye a kansu, shi ne yake taimaka musu, shi ne yake kare su, shi ne yake ba su, shi ne yake bawa wanda zai ba, ya hana wanda zai hana. Shi ne ƙayyumiya, a tsaye yake akan bayansa kuma yana kan al'arshinsa, yana dabbara al'amuran, yana sarrafa al'amuran bayansa shi shi kadai, ba mahalicci. Ma'ana mai tauhidin rububiyya fa yake faɗin abin da zai kudirce a zuciyarsa, ya tabbatar da cewa Allah a tsaye yake yana kula da bayansa kuma yana kan al'arshinsa a lokaci guda subhanahu wa ta'ala, kuma yana sarrafa al'amuran bayansa, ya bayar, ya hana, ya ɗaga, ya ƙasa, ya kashe, ya raya. Shine ce ba mahalicci, wala razika, ba mai azurtawa, wala mu'ti, wala mani'a, wala muhyi, wala mumit, wala mudabbir li amri mamlakati zahiran wa batinan ghayruhu subhanahu wa ta'ala. Babu wani mai halittawa, ba mai bayarwa, ba mai hanawa, ba mai kashewa, ba mai rayawa, ba mai sarrafa al'amarin wannan masarauta ta Allah, wannan halitta ta Allah sama da ƙasa, ko a zahiri ko a batini, sai shi shi kaɗai subhanahu wa ta'ala.
Saka abin da ya so shi kaɗai yake faruwa. Ma sha a kana wa ma lam yasha lam yakun. Ba wani abin da za a iya motsawa sai da izinin subhanahu wataala. Babu wani abin kuma da zai faru sai ya ga dama, mashi'a kenan. Babu wani ƙwallon wato ainihin dabino ko wata ƙwaya ko wata takarda ko wani ganye da zai faɗi face Ubangiji ya san da shi. Ba wani abin da ke ɓuyan masa, ko ƙarami ko babba. Irin an ta alƙur'ani cikin suratul an'ami, la yazubu anhu mithqal dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbar. Ba wani abu ne zai ɓoye masa subhanahu wataala face ya ƙididdige ta, ya santa. To wannan shine tauhid al-rububiyya ko ar-rabbaniyya in ji Fairuz Abadi. Ce shi ku tauhidul uluhiyya ko ilahiyya da ya ce masa shine an yajma'a himmatahu wa qalbahu wa azmahu wa iradatahu wa harakatihi ala ada'i haqqihi wal qiyam bi ubudiyyati. Ka tattara zuciyarka da azamarka da tunaninka da motsinka da zamanka da komai naka, ka tattara shi ka miƙawa Allah Ubangiji, ka ba da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki na bauta, wal qiyam bi ubudiyyati. Wannan shine aikin mai tauhid al-uluhiyya inji Fairuz Abadi. Kaga kenan tauhidin kala biyu ne da shi ya bayani. Bangare na farko, ka ce ya Allah, duk abin da kai na halittu kai kaɗai kai shi ba, duk wani aikin ka ya Ubangiji da ka aikata ba fa wanda ya sai irinsa, na ƙudurce kai kaɗai ne. Duk wani wato ainihin a sunanka da wata siffarka ta ka ce kai kaɗai, baka da wani abokin tarayya a cikin wannan. Bangare na biyu kuma shine zai wancan kamar muƙaddima ne, wannan kuma zamanto natija, amsa. To tunda Allah shine mai wannan sifofin, shi shi kaɗai mai wannan aikin, shi shi kaɗai mai wannan sarauta, shi shi kaɗai, to babu wanda ya cancanci in bauta masa, in yi domin sa, in bari domin sa, in ci, in sha, in kwanta, in face kai subhanaka ya Ubangiji, kai kaɗai nake yi wa. Wannan shine tauhid al-ilahiyya in ji wannan malami. Wani malamin tafsiri shahararre, Sheikh Muhammad Aminu Shingiti, mai tafsirin Adwa'ul Bayan, Allah Ubangiji ya masa rahama tare da malam musulunci baki ɗaya, shi ma da ya zo yana bayanin tauhidi sai ya ce an yi istiqra'i, shi ne nake cewa an kai kawo, an yi kara kaina, an karaɗe alƙur'ani duka an duba, ya ce sai ya zamanto an gamsu cewa tauhidi gida uku ne. Wancan malamin ce gida biyu ne, wannan ya ci gida uku ne, za ka ga duba bu saɓani, za ka fahimta. Na farko, in ji Malam Muhammad Aminu Shingiti, sai ya ce na farko shine a kaɗaita Allah a rububiyarsa, a sarautarsa, wancan abin da shi malamin ya faɗa. Ya ce wannan tauhidin, wannan nau'i na tauhidi dukkanin annabawa sun zo da shi. Allah Ubangiji kuma dama ya halicci dukkanin wato ainihin ababen halitta akan wannan abu, ma'ana kowa a kwakwalwarsa, a zuciyarsa, a can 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 cikin halittar da Allah ya masa ya gamsu dama da cewa Allah shine kaɗai mai isa, mai sarauta da sauransu. Shi yasa Allah yake hakaituwa da kafirai, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al amra fasayqulun Allah faqul afala tattaqun. Allah yake cewa manzo sallama ka inda za wato ainihin da ka ce musu wai wa yake arta ku ne daga sama ko daga ƙasa ya sauko da ruwa ya fitar da tsirrai, waye ya mallaki jinku da ganinku, wa yake fitar da rayayye daga cikin matacce ko ya fitar da matacce daga cikin rayayye, wa yake sarrafa al'amura duka? Allah ya ce za su ce maka Allah, Allah ne mai wannan aiki. Ka ce musu to ba ku jin tsoron Allah, ba za ku kiyaye kanku daga azabar Allah ba, ku kaɗai ta Allah da bauta tunda kun san shine kaɗai mai wannan sarauta, mai wannan isar. Shine wala in sa'altahu man khalaqa samawati wal ard man khalaqahum la yaquluna. An ce su ma kansu ya halicce su, sai su ce Allah ne ya halicce su. Sun san da haka. Kafiran maka sa Abu Jahal da sauransu sun san da haka, amma suka kasa kaɗai ta Allah Ubangiji a wajen bauta. To wannan shine tauhid ar-rububiyya in ji Malam Muhammad Aminu Shinkidi. Ya ce to ai har ma waɗanda suke cewa ba Allah ne ya halicce su ba, ko su ma sun yi halitta, su ma in an koma can da su an keɓe sai ga sun ƙaryata kansu. Kamar Fir'auna da aka ce ya bauta wa Allah, sai ce ma rabbul alamina, waye kuma ubangijin talikai, waye za a ce shine ya halicci talikai? Ana rabbukum al'ala, ni ne fa ubangijin ku babba, ni ne na halicce ku, ni ne na komai da komai. Ko wancan da yake ce ana uhyi wa umit duka. Amma da aka je wani wajen a Qur'ani, Annabi Musa yake cewa Fir'auna laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Kuma shi ma da ya zo aka shaƙe shi ga zai halaka, Sai ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il. Ashe da sun san gaskiya. Allah ce al'ana, sai yanzu zaka ce kuma ka san cewa ni ne Ubangiji. Saboda haka wannan kowa ya san cewa Allah shine mahalicci. Saka wannan tauhidin na farko kenan. Tauhidi na biyu, in ji Malam Muhammad Al-Amin mai tafsirin Adwaul Bayan, shine a kadaita Allah a cikin bautarsa. Ce wannan shine ma'anar la ilaha illallah, a ce babu wani cancanci bauta da miƙa wuya da biyayya face Allah maɗaukin sarki. Ya ce wannan shine a ce ba a yarda da kowa da komai ba a matsayin jagora, a matsayin Ubangiji, a matsayin abin bauta sai Allah maɗaukin sarki. Ce to kuma wannan shine abin da Allah ya aiko annabawa su zo su yi ta aiki a kansa. Mutane ba su san wannan abin ba, sai annabawa suka zo su gaya musu. Tunda kuma da Allah shine ya kaza, to amfanin wannan ilimin naku ku kaɗaita Allah da bauta subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce mafi yawancin ayoyin Alƙur'ani suna bayani ne akan wannan tauhidin. Shine zaka ji manzanni sun gaya mutanen sai su ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu duk wani iyayen gijin da muke bautawa, ga ubangijin sammai, ga ubangijin ruwa, ga ubangijin wuta, ga ubangijin ni'ima, ga ubangijin haske, ga ubangijin duhu, haka suke bautawa iyayen giji da yawa. Amma duk a ajiye su a bauta Allah guda ɗaya. To wannan shine manzanni suke ta fafatawa da mutanensu akan a kaɗaita Allah da bauta. Ba wani mai tasarrufi, ba wani wanda ya isa sai Allah. To tunda haka ne a bauta masa shi kadai subhanahu wataala. Ayoyi da yawa sun zo suna bayani wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghuta wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dukkanin manzon da muka aiko, inji Allah, ba abin da muke gaya masa sama da mu ce masa ka cewa mutanenka ku bautawa Allah shi shi kadai, ku nisanci duk wani abin bautawa ba shi ba. Wani wajen kuma Allah yana cewa face mun ce musu ba wani cancanci bauta sai ni saka ku tattaru baki ɗaya ku bauta mun fa abu duni kenan. Saboda haka wannan ayoyin Alkur'ani da yawa aikin da suke yi kenan, suna wannan bayani, kuma manzanni akan wannan suke ta nanatawa, suka je suka dawo har rayuwarsu ta kare zuwa ga Ubangiji Madaukakin Sarki. Tauhidi na uku, in ji Malam Muhammad Al-Aminu Shingidi, shine kaɗaita Allah a cikin sunayensa da siffofinsa. Ce shi kuma wannan tauhidin zai ɗoru ne akan tushe guda biyu. Tushe na farko, a kaɗaita a tsarkake Allah daga duk wata tawaya. In dai ka gamsu da cewa Allah Ubangiji shine mai waccan sarautar, to lallai bai cancanci ka ce ya yi kamanceceniya da wani bawansa ba, tunda bayi duk nakasassu ne. Duk wani bawa nakasashe ne, yana buƙatar a zirara wani abu a nan domin cikinsa ya tsaya, domin ya tashi tsaye, domin ya yi amfani. Kowane abin halitta sai an ɗora masa wani abu, amma Allah Ubangiji fa. To in ka ce Allah ya kama da mutum, ko Allah ya kama da aljan, ko Allah ya kama da mala'ika, ko Allah ya kama da manzo, ko Allah ya kama da kowane irin abin halitta ne, to ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tasgaro, ka naƙasci Allah, ka tawaye Allah, ka rena girman Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa asali na farko, tushe na farko na tauhidul asma'i was sifat, in Malam Aminu Shingidi, shine a tsarkake Allah ga barin kamanceceniya da bayansa. Shine Allah ya laysa kamithlihi shay'un, ba wani abin da ke irinsa subhanahu wa ta'ala, ba ɗa, ba uba, ba mata, ba wa, ba ƙani, ba wani da ya kamar shi subhanahu wa ta'ala. Na biyu kuma, tunda ka kore masa waccan tawayar da kamanceceniya da bayansa, to sai kai imani da duk abin da shi Allah ɗin Ubangiji ya bayani akan, tunda baka san shi ba, baka san wani mai kama da shi ba, to duk abin da ya gaya maka sai ka caraf ka cafe. Ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gaya mana cewa ga yadda Allah yake, sai mu caraf, sai mu cafe, sai mu gamsu, mu yadda, mu mika Allah. Shi sa Allah ya ce da ya ce laysa kamithlihi shay'un, sai ce wa huwa samiul basir. Haka Malam Aminu Shingidi yake cewa. Sai Allah sai ya hada su, ba shi da mai kama, amma kuma yana ji yana gani. Ma'ana jinsa da ganinsa ba irin naku ba ne ba, ba irin na halittu ba ne ba, ba irin na mala'iku ba ne ba, ba irin na dabbobi ba ne ba. Jinsa da ganinsa daban yake, amma yana ji, shine jiyau, shine ganau. Shi ba ji kaɗai yake ba, shi jiyau ne, komai yana ji, kuma ganau ne, komai yana gani, ba irin ganinka ba kuma subhanahu wata'ala. Malam ya ce tare da yanke ƙauna da ɗeba haso cewa za a san yadda Allah ɗin yake. Kar ka ce to tun yanzu mu san Allah ba, gobe za mu san shi, za mu iya gane shi, za mu gano yadda yake da bincike bincikenmu na zamani, na technology, na science, na a yanke ƙauna cewa ba za a taɓa sanin Allah ba. Shine Allah ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Shi ya san abin da ke gaban su da abin da ke bayan su subhanahu wataala, amma su ba su isa Su san shi duka ba subhanahu wataala. Ko an ji alkiyama in an ga Allah subhanahu wataala a aljanna ko a wasu gurare da aka ce za a ga Allah subhanahu wataala a filin tashin alkiyama, to ba wanda zai san Allah duka. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absar. Ba za a taba sanin Allah ba cewa an san Allah duka, sai dai Allah Ubangiji nuna bayan sa abin da su ji daɗi, su samu nutsuwa cewa ashe lallai suna da Ubangiji kyakkyawa, mai adalci, mai hikima, gashi nan mai rahama, har ya sasa cikin aljanna. Allah Ubangiji ya sama cikin aljannarsa. Idan muna so mu ƙara samun gamsuwa da fahimtar wannan bayanin, wannan shine ƙarshen maganar Sheikh Muhammad Aminu Shingidi, sai mu ɗauko suratul Fatiha, farkon Alƙur'ani. Haka malamai suke yi, sai a ce to a duba Alƙur'ani, tunda an ce a cikin Alƙur'ani aka je aka gano cewa ga yadda tauhidin nan yake, to mu mu koma Alƙur'anin mana magani. Mu ɗauko aya sura ta farko: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, har zuwa ƙarshe, dan mu ji ma wannan daɗin da malamai suka ji, suka fahimci tauhidi, suka ce tauhidin nan kala uku ne ko kala biyu ne. Wani suka ce kala uku ne, sai suka bambanta tsakanin tauhidin rububiyyan da wancan malamin shi ya haɗe soje guda. Sai aka ce akwai tauhidin rububiyya na sarautar Allah, akwai kuma tauhidul asma'i sifat na siffofi da sunayen Allah. Shi kuma wancan malam Fairuz Abadi sai ya haɗe su. To malamai da dama sukan haɗe soje guda su ce wannan shine yadda za a san Allah. Na biyu kuma tauhidul uluhiyya, yadda za a bauta wa Allah, yadda za a san Allah da sarautarsa da ayyukansa da sunayensa da siffofinsa, shine rububiyya da asma'u wa sifat, kashi na farko kenan. Kashi na biyu kuma shine tauhidin al'uluhiyya, ko su ce al'ubudiyya, ko su ce al'ilahiyya, ma'ana za a bauta wa Allah shi shi kaɗai ba tare da an gwama shi da komai ba. To a cikin Fatiha in ka ɗauko ta inda Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin, me alhamdu? Yabo da godiya da kirari duka na Allah ne subhanahu wataala. Shi shi kaɗai cancanci yabo da godiya irin nasa, ma'ana duka yabo duka godiya nashi ne, sai dai a gutsara a bawa wanda za a bawa wani abu daga ciki. Shine wanda zai annabi ce Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu. Allah Ubangiji, duka yabo naka ne, duka godiya taka ce subhanahu wataala. Wa thani alakal khaira kullahu, dukkanin alheri mun yaba mun miƙa maka subhanahu wataala. Allah bai ce ahmadullah ba a cikin nan wajen, ko ka ce nahmadullah, wannan ai naka ne, kai ne ka faɗa, kai ne. To kuma kafin kaifa ko bayan kaifa, shi yasa sai ta tara ce alhamdu, dukkanin godiya da dukkanin yabo lillah, na Allah ne subhanahu wataala. To wannan kenan, lillahi na Allah ne. Allahu ɗin nan shine wanda yake abun bauta na gaskiya, al-ma'aluhu al-ma'budu al-mustahiqu li-ifrad al-ibada, abun wato ainihin bautawa wanda ake mai da hankali a jingina a dogara a tafi zuwa gare shi, shine al-ma'luh subhanahu wataala. To saboda haka kaga wannan shi ma wata siffa ce ta Allah. Alhamdu, dukkanin yabo na Allah ne. Lillahi, ga sunan Allah din ya zo. Kaga nan zaka yi cewa to wancan aiki ne na bayi, dukkanin yabon da bayi za su yi da abin da za su faɗa da duk wani abin da za su yi na miƙa wato ainihin yabo da godiya duka na Allah ne. Haka kenan Allah yana da alhamdu. Wannan aikin bayi za mu ci wannan cikin tauhidin da ake cewa tauhidin uluhiyya, aikin bayi mun miƙa shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Lillahi shine abin bauta na gaske. Haka wannan sunan Allah ne, yana da siffa a cikin wannan sunan cewa shine wanda ake bautawa, shi shi kadai ake bauta masa da gaskiya, shine ma'ana Allahu. Rabbil alamina, me rabb? Shine mai kula, mahalicci, kuma mai reno da tareraya. Dukkanin halittu shi ya halicce su, kuma shine mamallakinsu, kuma shi yake kulawa da su, yake tarerayar su tun daga kankanta har su girma. Komai ci da sha duka na shi. Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da take tare da ku ta Allah ce subhanahu wataala. Kaga nan an yi wa Allah kirari da rububiyya. Kaga nan shine tauhidin rububiyya din kenan, aikin Allah ne, shi kadai yake kula da halittunsa da bayansa baki ɗaya. Ar-Rahmanir Rahim shine sarki mai yawan rahama, sarki mai yawan jin kai. Kaga wannan sifofi ne da sunaye na Allah subhanahu wataala. Kaga har zama nan cikin fa tauhidin nan, tauhidin uluhiyya, mun yi wa Allah yabo, mun gode masa. Rabbil alamina, mun siffanta shi da aikinsa cewa shine mahalicci. Kaga sarauta sa kenan, shine rububiyya din, sarauta Allah subhanahu wataala ta fito a nan wajen. Ar-Rahmanir Rahim, sifar rahama, sifa ta jin kai ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Kaga ya zama tauhidul asma wa sifat, kuma yana cikin tauhidin rububiyya, domin yana nuna irin siffofin Allah da shi shi kadai yake banta da su. Kowa ma yana da rahama, amma daga na ya same ta? Allah ne Ubangiji ya san mana.
Shi ko Allah subhanahu ta'ala rahama duka da ake da ita tasa ta ninka wannan, ta dame, ta shafe ta subhanahu wa ta'ala. Saka rahamarsa ba irin tamu bace ba. Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin shine sarkin ranar alkiyama. Kullum ma shine sarki subhanahu wa ta'ala, amma ranar alkiyama kowa zai gani ganin idansa. Allah ce limanil mulkul yawm, wa yake da wani mulki ko wata isa ko wata kasaita yau? Akwai mai magana? Ba mai magana, sai ce lillahi alwahid alqahar, shi kadai zai ba da amsa. Yau mulki duka na Allah ne, shi sai ce maliki yawmiddin. Amma Allah koyaushe shine almalik, shine sarkin sarakuna. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Saboda haka ranar alkiyama Allah shine cikakken sarki, babu wani mai sarauta tare da shi. Ko ka ce maliki yawmiddin, mai mallaka ranar alkiyama, ranar sakamako. Saboda haka haka wannan ita ma sifa ce ta Allah madaukakin sarki. Sai kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ubangiji kai kadai muke bautawa, kuma kai kadai muke neman taimako a wajenka. Da bauta da neman taimako ai duk bauta ce ga Allah subhanahu wataala, amma sai aka rarraba su saboda a nuna maka cewa neman taimako wata bauta ce ta musamman, kuma in baka nemi taimakon Allah ba ko bautar ta sama, wato ainihin ba za ka samu kai ba. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga nan wajen a fili yake baro-baro cewa ana faɗin tauhidi ne na uluhiyya, na bautawa Allah, na yadda da Allah, na biyayya ga Allah. Mun ce ba ma bautawa kowa ya Ubangiji sai kai. Wa iyyaka nasta'in, kuma a wajenka kadai muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, miƙaƙƙiyar hanya. Subhanaka ya rab, hanya ka kenan. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima. A wani waje sai ya fasara minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin, annabawa da siddiƙai, manya-manyan bayan Allah, waliyyi masu imani da Allah, imani da ba kwata ba ko kwanto ba gizau a cikinsa. Sannan shahidai wanda suka sadaukantar da rayukansu domin ɗauka addinin Allah. Sannan kuma as-salihin, sauran bayan Allah duka nagari, su ne Allah muke roƙonsa. Allah Ubangiji ka tabbatar da mu akan hanyar su, ka shirya da mu hanyar su, mu riƙe ta gagam, hanyar musulunci kenan, da kuma hanya ta shiriya da riƙo da addini da kaɗaita Allah subhanahu wataala. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Ubangiji ka nisantar da mu hanya wanda kai fushi da su, wanda suka saba ma tauhidinka, suka maka kishiya, suka wulaƙanta shari'arka. Yahudawa kenan. Yahudawa sun ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Allah Ubangiji talaka ne, mu ne mawadata. Ba abin da ba su faɗa ba subhanahu wataala. Sun rena Allah, sun kashe bayin, sun kashe manzannin Allah da sauransu, sai Allah ya fushi da su. Dallina kuma su ne wato nasara, wanda suke su da bace suke, ba su san hanya ba. Su ce Annabi Isa shine Allah, ko su ce shine dan Allah, ko su ce Maryam ce Allah, ko su ce ita ce matar Allah. Ba abin da dai gashi na suna ta saɓani a tsakankanin su, abu uku amma kuma shine mai abu ɗaya, da Isa da Ruhul Qudus da kuma shi Ubangiji din duka, amma su ne suka Ubangiji guda ɗaya. Abin ka sai ka kasa ganewa, shi sa Allah kira su ad-dallin, batattu. Suna da wani lokacin suna da kyakkyawan ne, amma kuma sun kauce wa gaskiya, sun kauce wa shari'ar manzanninsu. Allah ka tsare mu da hanyar su. To wannan in ka duba shi ma ai roƙo ake wa Allah. Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza. In ka yi roƙo, ma'ana ka yadda da Allah, ka miƙa sarauta zuwa gare shi, ka miƙa bautarka da imaninka da amincewarka da talaucinka da gazawarka, ka tafi zuwa gare shi, kaga ka bauta masa. Shi ma zama tauhid al-uluhiyya. Baki ɗaya Alƙur'ani in ka duba za ka cewa duka tauhidi ne, duka Alƙur'ani tauhidi. Wata ayar ita ma take da kama da wannan, ita ma aya ce guda ɗaya amma ta haɗa tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma wa sifat. Inda Allah yake ta cikin suratu, inda Allah yake cewa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati. Ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Kaga rabbu kenan, rububiyya ta fito. Fa'budhu, ka bauta masa shi ubangijin nan. Wastabir li ibadati, kaga da ce fa'budhu kuma ka haƙura akan bautarsa, tauhid al'ubudiyya, ka bauta masa kuma ka tsaya ka haƙura ka dage akan bauta masa, ko ya za a yi, ko za a daka ka a kuli kuli da kai, ka tsaya akan bauta masa. Hal ta'lamu lahu samiya, ka san wani kamar Allah? Ka san wani kini ga Allah? Ka san wani irin Allah? Ba shi da kini, ba shi da kama. Ma'ana sufofinsa nasa ne shi kadai, suna nasa ne shi kadai. Kaga nan an haɗa guda uku: tauhidul rububiyya, rabbus samawati wal ardi ma bainahuma; Tauhidul ubudiyya, fa'buduhu wastabir li ibadatihi. Tauhidul asma'i wa sifat, hal ta'lamu lahu samiyya, ka san wani mai kamar Allah madaukakin sarki? Wannan yana daga cikin fa'idojin tadabburin Alqur'ani. Malamai suka je suka kai suka kawo a cikin Alqur'ani, suka gano cewa lallai Alqur'ani bai faɗi wani abu na tauhidin Allah ba da ya fita cikin wani abun guda uku. Ko dai a yi maganar sarauta Allah subhanahu wata'ala da isassa da mulkinsa da ayyukansa, ko kuma a yi bayanin sunayensa da siffofinsa. Haka shi ma tauhidi ne. Ma'ana sunayensa shi kaɗai ke da hal ta'lamu lahu samiyya, ka san wani mai suna irin nasa, ko ka san wani mai siffofi irin nasa? Babu. To sai kuma mu bayi, tunda mun fahimci cewa shine masarauci, shine mahalicci, shine mai sarrafa al'amura, kuma shine mai cikakkun sifofi da sunayen da babu kamar sa, al-asma'ul husna, sunayen mafiya kyau. Tunda haka ne, fa'buduhu, to sai mu durƙusa, mu risina, mu faɗi, mu gaisuwa, mu nema, mu roƙo, mu bauta ga Ubangiji. Shine tauhid al-uluhiyya ko al-ubudiyya. Da fatan Allah Ubangiji ya amfane mu da abin da muka ji na daidai, inda kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomanmu. Ina godiya gare ku da kuka saurare ni, sai kuma Allah Ubangiji ya sake sada mu da ku a sati mai zuwa irin wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.